Tafi Kano da mai kulob huɗu da mai kulob shida pieces kenan, da kuma wanda take 12 pieces. Da Allah, tafiyar su zai zama ɗaya? Wanne ne buraka a ciki? 12 ya gama, ko ba haka ba? Mai 12 in ya ce zai yi tafiya, mai kuma kulob shida ya ce zai yi tafiya, mai kulob huɗu ya ce zai yi tafiya, dukkan su gudu za su. Amma mai 12 zai je ya huta fiye da minti 10 ko minti 20 kafin mai shida ya zo. Mai shida zai je ya huta fiye da minti 10 ko fiye da minti kusan 20 kafin mai huɗu ya zo. To idan aka haɗa, ga mai kulob huɗu, ga kuma mai kulob guda ɗaya mai mashin, ya za a yi? To da yake za a yi tafiyan ne a cikin ayyamu duniya, a cikin kwanakan duniya, to bari a kawo mota irin ta duniya. Shi ne aka kawo buraka. A yanzu buraka ita ce jeep. Sai Jibril ya ce hau. Annabi ya ce inda ta gani nan kawai take ijiye kofato. Nan da nan kawai sai ga ma Baitul Maqdis. Ana zuwa Baitul Maqdis. Da aka je gurin, sai Jibril ya ce dakata. Ya daura taguwan annabi yadda ake daurewa, ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci, duk annabawan da suke masu duniya su 124,000, dukkansu dukkansu Allah kawai ya dawo da su duniya. Ga shi wasu da su na ƙarshen su Annabi Isa, shekara 500 ko 600, amma Allah ya kawo shi duniya. Ka san dalili? Don Allah ya gwada mashi cewa ga mai gidan shi annabi. Jibril ya shiga masallaci, ya ce ai sahu, ai sahu. Ana daidaita sahu, sai ce manzon Allah bismillah. Annabi shiga. Annaba hatta Annabi Ibrahim ya ce na shiga in gani waye zai ba da sallah. Sai kawai muka ga, sai na ga ashe ɗana ne Muhammadu. Annabi ne. A ran nan ƙasa ta samu sujadar da bata taɓa samu ba. Ƙasa ta samu limancin annabi ne limaminta, kuma raka'a biyu kawai aka yi. Ƙasa ta samu na mamun da suke annabawa su ne mamun. Ƙasa ta samu ladanin da bata taɓa samun ladani ba, shi ne Jibril. Aka yi raka'a biyu. Da aka yi raka'a biyu aka gama, sai annabawa kowa yana gode ma Allah. Na gode ma Allah, Allah ya yi mun kaza. Na gode ma Allah, Allah ya yi mun kaza. Na gode ma Allah, Allah ya yi mun kaza. Na gode ma Allah, Allah ya yi mun kaza. Duk annabawa kowa ya faɗi irin matsayin da Allah ya yi mashi. Sai Annabi Ibrahim ya ce to kai ɗana annabi, kai kuma saurana ka tashi ka faɗi me Allah ya yi maka. Ma'aiki na tashi kawai sai ce alhamdulillahi allazi ja'alani fatihan khatiman. Kawai ya zauna. Kaga ashe ma annabi ne ya fara salatul fati, domin ya ce alhamdulillahi allazi ja'alani, me ya ce? Ina tambayan ku, fatihan me mai salatul fati ya ce? Al-fatihi. Sai ce kuma alhamdulillahi allazi ja'alani hatiman. Mai salatul fati me ya ce? Wal khatimi. Kaji inda muka samu salatul fati. Annabi na faɗan wannan, sai Annabi Ibrahim ya ce da wannan darajar da Allah ya maka kauce mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma anan ya sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce. To annabi ya yi sama. A lokacin an gama da ayyamu duniya, za a shiga kuma ayyamun rabi. Sai Jibrilu a lokacin shi ne ya zama taguwan annabi kuma. An gama maganar buraka, an gama tafiyar ta, sai Jibrilu ya shimfiɗa fuka-fuki. Fuka-fukin da ya shimfiɗa, annabi ya zauna a nan fuka-fukin shi guda ɗaya. Sai aka yi ma annabi inuwa da shi. Kaga Jibrilu yana hidima, yana neman albarka. Sama, tsakanin saman nan zuwa sama ta ɗaya.